Tun a fari dai, a cewar ɗan sanda mai gabatar da ƙara a gaban kotun, Speta Alhassan Ibrahim, ya ce a ranar 3 ga watan 6n shekaran da muke ciki, da misalin ƙarfe 7 da minti 50 na safiya, wani mai suna Alkasim Muhammad, mazaunin Bakin Kura, ya kawo rahoto ofishin 'yan sanda akan cewa wani mai suna Nafi'u Jibrin, wanda ke da zama a Fadan Bayan, yana chatin da matarsa mai suna Rabi'atu Adamu akan cewa ta zo ta same shi a wani otal a nan cikin garin Bauchi. Ɗan sandan ya ƙara da cewa wannan otal ɗin da matashin ya ce wa matan auren ta zo ta same shi, otal ne wanda yake zaune a yankin Yalwa. Bayan rundunar 'yan sanda sun tura matar otal ɗin, isan su otal ɗin ke da wuya, suka tarar da matashin yana zaune yana jiran matan akan ta zo, inda rundunar 'yan sandan ganin wannan matashi ke da wuya suka yi dumu-dumu da shi. Sai dai bayan kama matashin da suka yi, sun gudanar masa da bincike, inda matashin ya kasa ba su gamsasshiyar amsa akan tambayoyin da suke masa. Aikata hakan ya tabbata laifi ne da ya saba kundin laifuffuka da hukunce-hukuncensu, sashi na 95 na tsarin dokan Penal Code. Speta Alhassan Ibrahim ya kuma ce ganin hakan ne ya sa suka garzayo da matashin kotu don kotun ta bincike shi. Idan hakan ya tabbata, to suna roƙon kotu mai adalci da ta yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata ko kuma laifin da yake so ya aikata. Ɗan sandan yana gama karanta kunshin takardar ƙara a gaban kotun, matashin bai tsaya wata wata ba, ya musanta tuhumar da ake masa. Alkalin kotun ya juya kan ɗan sanda Speta Alhassan Ibrahim, ya ce tun da wanda ake zargi ya yi musu, to yana roƙon kotu mai adalci da ta ba su wata rana don su kawo shaidunsu gaban kotu, tunda suna da shaidu akan wannan shari'a. Alkalin kotun, mai shari'a Ibrahim Ibrahim Jibo, ya ce kotun ta daga sauraron wannan shari'a zuwa ranar 19 ga watan 6n shekaran da muke ciki dan ɗan sanda ya kawo shaidunsa gaban kotu. Kana kuleman ta saban na kotun Kobin Saman, mai shari'a Ibrahim Jibo, ya ce kotun ta yi umarni da ajiye ajiye mata Nafi'u Jibrin a gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar da da a dawo zaman kotun. Bayan tashi daga zaman kotun ne muka ji ta bakin matashin.
A ina aka kama ka?
Ina tsaye a bakin gate ɗin gurin.
To ita ina aka ce?
Wurin.
To dama ai su 'yan sanda suna maganan cewa ba ka kira ta ba ne, kun yi chatting da ita akan cewa ta zo.
Eh to, amma ai bata zo ɗin ba. Bata zo ba lokacin, tana hanyar zuwan ne. Ka gane, da ta zo ta sauka, ina ko waye ne, sai ta ga ko mijin, motar mijin a cikin hotel ɗin, shi ma ya zo gurin. Mijin na cikin gurin, a cikin hotel ɗin. Tana zuwa sai ta hango motan, sai ta juya ta fita da gudu.
Ok, dama kun saba yin chatting tun a baya kenan.
Muna ɗan chatting amma ba sai ba, kuma a group chat ne, kuma bata ma taɓa gaya mun ma ita ta taɓa ma aure ko matan aure ba ne. Chatting ne group wanda ma bai kamata ma a ce ma matan aure ma tana cikin ma group ɗin chat ɗin ba.
Ok, group ɗin wani group ne na daban kenan.
Group ne fa a chatting, irin a yi chatting a group ɗin nan fa. Chatting ne fa na group fa.
Tun da budurwanka ne ko kuma a group ɗin ko fa?
Kawai a group ne, irin chatting na group, a group ko.
Ta yanzu wannan communicating ɗin da kace ta zo da ka wannan hotel ɗin a cikin group ɗin ka mata?
A private ne.
A personal ka je ka
A private ne.
A to ai alamu ya gwada cewa dama kuna wani kulla wata harƙalla ta daban kenan.
Babu wani wannan, sai wannan lokacin da muke chatting ɗin. Kuma bata ma taɓa gwada mun ma tana da aure ko wani abun nan ba. Saboda bai kamata ma a ce matan aure ma tana chat a wannan group.
To group ɗin group ɗin me ne?
Eh?
Tunda ka ce bai kamata.
Group ne na matasa kawai da yara da 'yan mata dai, irin dai chatting, kai ka san ai chatting na group haka ne.
To jama'a, kun ji fa, Allah ya kyauta.
Ga ki nan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.